Da farko tukuna mu duba yadda Annabi yake aje kafar shi a sallah haka, suna fuskanta alƙibla ne. Annabi baya aje kafafuwan shi haka, wannan ta kalli gabas maso kudu, wannan gabas maso arewa haka, kamar zai zama gola. A to gola ne yake haka manan zai tara ƙwallo, ba sai haka ba dan kar ta samu osi ta wuce koko. A to annabi ba haka, a haka Annabi yake, yana miƙe su ne straight forward, suna kallon gaba. Haka hadisi ya ce. Don haka haka ake. Don haka kun ga in aka yi haka yanzu, in aka zo haɗa sahu ba matsala kenan. Amma in aka yi haka, in aka zo haɗa sahu sai ku ga an samu dama haka, mutum kamar gwami. Don haka haka ake yi, a miƙe waɗannan ƙafafu su haka. A nan zan faɗakar da mata. Da ana cewa mata in sun zo sallah su haɗa ƙafa haka. To malaman hadisi kun san su suna bincike. Malaman hadisi suka ce sun bincika sun gane hadisin da ya ce ai haka ba daidai ba ne, hadisin ba mai kyau ba ne, yana da matsala. Don haka sai suka ce da namiji da mace in suka zo sallah za su buɗe ƙafarsu. Wasu suka ce wai ai an ce mace ta haɗa ƙafarta ne don kada wani abu ya zubo a farjinta. Sai malaman hadisi suka ce ai ko ta haɗe ɗin, in dai wani abu zai zubo a farjinta zai zubo, domin haɗe wannan da te bai ɓame ainihin al'aurarta ba. Don haka da mace da namiji za su buɗe. To wasu na yin kuskure, suna ainihin buɗe ƙafarsu haka, sai ga wani ya zo diye haka ya ci mutum ɗaya da rabi a sahu. A ba haka ake ba. Wato sallah abu a natsa ake yi, yadda ka san tsayuwar soja. Soja in ya tsaya kaga yana motsi, to haka ake natsuwa, ƙafafuwanka su fuskanci alƙibla haka. Mu kiyaye.